Sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Ƙeyar Mansur ya tasa ya kai shi wajen Umma, ya gaya mata shine mijin Farisa. Ita dai Umma an ƙayatar da ita, sirikan nasu a 'ya'ya suka zo, don haka ita ma fatan alkhairi ta yi musu sosai. Sannan suka yi musu sallama akan sai da daddare za su dawo wajen Abba, saboda ya ce yana da magana. Tana gama fita na koma na zauna ina dafe ƙirji tare da kallon Anti Mansura, wadda take ta dariya tana kallon mu ganin yadda muka firgice. Me aka yi da kika tsorata haka? To nan gaba kaɗan ke ce a wannan fagen in ba Allah ne ya takaita ba suka gane Allah ɗaya ne. Ajiyar zuciya na yi, Anti Mansura, ai firgita ni kika yi. Dama kin iya magana ba kya yi a gidan can kika bari suke soya miki gyaɗa a ka. Murmushi ta yi, wannan ki bar su, yau ina suka ganni bare su mini. Girgiza kai na yi, haka ne kuma, amma dai wannan magana taku ta firgita mini ƙwaƙwalwa. Yanzu ya zan yi? Ki tambayi mijinki, shi ya san me zai ce miki. Kamar da ƙasa kuwa dolensa ya mini bayanin menene waɗannan zakunan da damisoshin. Dariya suka fashe da ita har su Hamzan da ba su san me ake yi ba, kawai dai suna amfani da action ɗin da ake yi. Farisa, ni na sallame ki, bari na koma gun mijina. Dariya na to a gaishe shi kafin na zo insha Allahu. Ko baƙi ku gaida gida. To suka ce, sannan ta fita. Abincin suka zauna ci suna jan Hamzan ta shiga cikinsu. Fuska Hamzan ya ɓata, anti kusa da shi na matsa na sa hannu a plate ɗin nashi. Mutu ka bro, rabu da su. Dariya ya mata gwalo. Hararar shi ta, yaro dai ni ce ƙawarta, kai namiji ne. Kallo na yayi, anti kai rabu da ita, akan ka za a fara aboki namiji da mace. Duka dariya suka yi har ita, domin sun san wayo kawai nake masa. Bayan sun gama suka gyara wajen, Basma ta kalle ni. Kin san mama in ba yanzu ba bayan tawowar mu bata san Mansur ɗin nan ne mijinki ba. Hararta na yi, ke taya aka yi kika sani? Dariya ta yi, kin san mu da ɗaukar haske. Muna fitowa ne muka ji malam na cewa ashe yaran nan da suke zuwa su ne mazan su Farida. Mai jallabiyar ne mijin Farisa, mai shaddar kuma mijin Farida. To take muka shaida fuskokinsu. Girgiza kai na yi, ki daina sa ido, wallahi babu kyau, shine don gulma har kin riƙe kamanninsu. Lallai ma, to tsaya kenan. Ai mun gani guda muke shaida duk wani namu. Allah wana dariya suka yi, na dubi Kausar. Ke Gimbiya, ba gobe za ku koma school ba? Kai ta gyaɗa, i kuma ban zuwa ba sai ma next week. To Allah ya shirye ki. Amin in gaske kike. Dariya ne kawai domin in na biye musu ciwon ciki za su saka ni. Gidan su Mansura kuwa, Umman Mansura ke ɗauke da Safwan wanda zazzaɓi ya yi wa ragab tun ranar Juma'a. Gashi yau Litinin, shine ta ce ya kamata a kai shi asibiti domin gaba ɗaya yaron ya yi laushi da yawa. Ɗakin Umman Kabir ta shiga da shi, ita ma tsaye ta same ta da hijab a hannu alamar ta gama shiryawa domin 7 bata yi ba. Yauwa kin shirya kenan, amma ni fa a gani na zazzaɓin yaron nan na kulafacin uwa ne, dama bai damu ba ne saboda yana ganin yaron can, yanzu kuma kwana biyu duk baya ganin ko ɗaya, ina tunanin shine dalilin zazzaɓinsa. Karɓar shi Umman Kabir ta yi, ai Harisu nake jira, in ya zo zan gaya masa ya faɗa wa ogan nashi ya zo ya kai mata ɗan kar ya mace mana. Dariya Umman Mansura ta yi, ki bar shi mana, in ya wuce ba sai mu ci gumba ba. Ita ma dariya ta yi, a'a ba a nan za a ci wannan gumbar ba, ta faɗa tana saka takalmi ta fito. Na tafi, ko Harisu ya zo ki faɗa masa saƙona. To shikenan ta ce, suka taho tare. Ita ta fita, Umman Mansura ta shige ɗaki tana murmushi domin tana kallon Umman Bilki tana taune leɓe. A fili ta ce, za ku yi ku gama dukkanku, in dai akan Mansura ne ban ga me hana ta zaman aure ba. In dai addu'a tana aiki to tabbas kowa aniyarsa za ta koma masa insha Allahu. Mansura ita da gidan nan sai dai ziyara, ina nan ina gaya wa Allah ya kawar da duk wanda ya tsaya a hanyar yarinyar nan. Bilki ce take ta hararar uwarta, Umma kin ga in na ajiye kuɗi ki daina ɗaukar mini, tarawa nake yi tunda ba za ku iya fito da wancan daga gidan masu kuɗi ba, ni zan iya. Hararar ta ita ma uwar ta yi, ke dallatan banza, wa ke son ta a gidan nan? Kowa so yake ya ga aurenta ya mutu.
Kuɗi kuma ba ke nake wa aiki da su ba, ke ma mai kuɗin ya zo. Ita ma uwar ta ce ta yi wani abu mai kuɗin ya zo. Ai sanyi Bilki ta ji. Au, ai na zata haka kawai kike ɗaukar mini kina ci. A'a, ba ci nake ba. To shikenan, ni na fita, a dawo lafiya ta mata. Tamkar irin mai gidan nan za shi nema. Saboda sakarcin wasu iyayen, wai 'ya'yansu mata ba maza ba suna yawo mara dalili amma ba sa nuna damuwa. Wasu iyayen ma burinsa kawai 'yarsu ta samo abin duniya. Umma na fitowa, Harisu na ƙarasowa. Ganin an ɗauko Safwan ya sa ya fito a motar da sauri. Hajiya, lafiya kuwa? Da sauƙi dai Harisu, abokin naka ne ba lafiya, kuma da alama ƙofar uwarsa yake. Ayya, kawo shi asibiti zaki kai shi? I, sai dai in ka je makaranta ka faɗa baya jin daɗi. Karɓar shi ya ji jikinsa zafi. Kar ki damu Hajiya, bari na kai ki, in na koma zan faɗa wa yallaɓai. Ai ya dawo, na lura ne kamar abubuwa sun masa yawa kwana biyu. Allah sarki ɗan albarka, ai yana ma ƙoƙari sosai ma Hajiya, mu je mota. Ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya ya saka Safwan a kusa da shi ya ɗaura masa bel. Duk da ba shi da lafiya amma wai dariya yake yi wa Harisu. Shafa kansa, sannu aboki, yau baka kwana ko ina sai jikin ummanka. Da yake umman Kabir bata ji ba sai bata ce komai ba, ya ja motar suka wuce. Gaskiya ana ci mana fuska a gidan nan. Kai yanzu Balarabe kala kallo yadda matarka da wata matar mataccen ke rayuwa, tana nuna isa a gidan nan amma ba za ka tanka ba. Girgiza kai baba yayi. To meye ruwana? Wurina aka zo ko wajen su? Kun ga ku fita a sabgata, bana son gulma. Yana gama faɗar haka ya tashi ya ba su waje yana faɗin Allah ya wadaran rashin aiki, wallahi da zan samu aiki da na tafi na yi, duk wahalar wannan zaman duk ya ishe ni. Cike da mamaki baban Bilki ya dubi Sabo ƙaninsa wanda duk kitimurmurar da ake baya nan, kwanansa 5 da dawowa yanzu. Kai Sabo, anya kuwa mutumin nan abin jikinsa bai fara warewa ba? Kalli yadda yake mana tsawa. Girgiza kai yayi, rabu da shi dan Allah, ai na dawo, auren ma da ina nan da ba a yi shi ba, amma zan yi maganin su dukkan su, ni yanzu sai in kaɗa su dawa. Dariya baban Bilki yayi, ka bari Sabo, tuni na so yin hakan amma mu je zuwa. Haka dai suka yi ta zagin ɗan uwansu suna cin mugun buri a kansa. Ɓangaren gidan Ammi Muktar kuwa, bugun ƙofar da ake ne ya sa Ammi Muktar tasowa ya buɗe yana tambayar waye. Yallaɓai ni ne. A'a Harisu, yau kai ne a gidan? Murmushi yana gaishe shi. Yallaɓai, dama zuwa na yi na faɗawa Hajiya yaronta ba shi da lafiya, saboda na je in ga Yallaɓai Mansur baya ofis. Yaronta ba lafiya kace, suna ina? Yallaɓai, asibitin ku na kai su, har an ba su gado an fara saka masa ma ruwa. Ruwa? Zazzaɓin har yayi zafi haka? Je ka asibitin, gani nan zuwa. Juyawa Harisu yana faɗin to sai ka iso. Komawa ciki yayi, da yake bacci take sai ya shirya ya fice ba tare da ya tashi ta ba. Yana fita Sajida da take laɓe ta fito tana murmushin mugunta. Wannan sandar da kake kana lallaɓa ta kamar uwarka wai kar ta tashi daga bacci, to sai na tashe ta yanzu da ruwan sanyi ma kuwa, ta faɗa tana juyawa ta koma ciki. Ruwan da ta saka a firij saboda ta shiryawa hakan dama shi ta ɗauko da kanta ba saka 'yan aiki. Ta fito ta dawo ƙofar falon, amma me ba irin murɗawar da bata yi ba, sai dai ƙofar fa ta yi biris kamar ba ita ake taɓawa ba. Zagawa ta yi duk ta taɓa windunan, su ma suka ƙi buɗewa. Takaici ne ya ƙume ta, ta dawo ɗauke da ruwan tare da haurin ƙofar, ta juya tana tafe tana ciza leɓe. Ai ban da yau da gobe a gaban samma zan jiƙe ki, na fasa yi a ɓoye in fara nuna miki wace ce ni. Shiru ne ta yi shi babu shiri sakamakon ƙarasowa da ta yi bakin step ɗin ƙofar koridanta da ta yi. Bata sani ba ta buga uban tuntuɓe, botikin ya ƙwace yayi kamar an wulla shi sama, nan ya dawo a kanta, sai ji ta yi sha ruwan ƙanƙara ya mata wankan shawa. Babu shiri ta buga wawan ihu, sai ga masu aikinta su biyu da gudu, har ɗan saurayin gidan mai sharar waje da gyaran haraba. Ganin uwar ɗakinsa a cikin wannan hali na jiƙewa ya sa suka yo kanta suna faɗin Hajiya sannu. Numfashi Sajida ta ajiye da ƙyar, jikinta sai rawa yake yi. Ku ba ni tawul dan ubanku, kun tsaitsaya kuna kallo na, ta faɗa a rarrabe saboda rawar da bakinta yake yi. Su sai da ta
Faɗa ma sannan suka tuna me ya kamata su yi. Da gudu ɗaya ta koma, sai ga ta da tawul har guda uku, amma kafin ta ƙaraso Sajida ta ji an jefa mata ƙaton tawul ta bayanta. Juyawa ta tana ta ɓari saboda sanyi, ga haƙoranta na ta gwaruwa da juna saboda makyarkyata da jikinta ke yi. Ido cikin ido suka yi da Mansura tana murmushi, tun daga ƙafarta take kallonta, waɗanda suke sanye cikin wani flat shoe wanda ba ta tunanin ana samun shi a ƙasar nan. Ga ƙafar nan tana ta sheƙi, kai kana gani ka san mai ita yana karɓar hutu. Atamfar jikinta ta bi da kallo, wadda ta amshi ɗinki na 'yan gayu, ɗinki na matan da suka isa, kuma kalar ta dace da fatar wadda take sanye da ita. Cikakken shape ta ko'ina ta yi arba da shi, wanda ta san duk namijin da aka ce ga wannan to dole ko nawa ne ya sa domin ya kawo ta gidansa. Akan fuskarta ta dire ganin ta nan ta ga zallar kyau, ba wai kwalliya ba. Sai dai fa ɗan kwalin da ta zizara ya sa kyan ya ƙara ƙaruwa. Ga ɗan kwalin an masa ɗaurin mai gida ba fita. A yau ne Sajida take tunanin ta yi wa Mansura kallon tsaf, kallon da ya ƙara haukata kan Sajida. Amma kafin ta yi magana Mansura ta riga ta, cikin murmushi ta ce, "Rufe da kyau kar iska ta miki yawa mura ta kifar miki, ki damu mijina da kakari. Tsaya Sajida, sunan ki ko? To bari ki ji, ki fita a hanyata domin wahalar da kanki kawai zaki yi. In dai burinki na cutar da ni ne to ba zai cika ba, domin ban miki komai ba. Me kike nufi ma wai? Ni zaki zuba wa wannan ruwan ba tare da na ci miki ko na sha miki ba? Miji ne ya haɗa mu kuma baki isa ki raba ba, domin ba a Lauhul Mahfuz aka rubuta ke kaɗai ce matarsa ba. To gashi nan yadda Allah ya nuna miki. Bai gamsu da shirin ki ba, abin da kika yi niyyar yi wa wani ke ya faru da ke, don haka ki kula." Ba tare da ta jira amsar ta ba ta juya ta bar ta a nan tsaye. Ga 'yan aikin nana su ma sun yi mata zuru kamar masu jiran a koro bera su tare. Sai da ta buga musu tsawa sannan suka dawo hayyacinsu. "Ku ɓace min da gani a nan ko na kore ku a gidan nan." Da sauri suka juya, har mai riƙe da tawul ɗin ta ajiye a katangar korido ɗin ta gudu. Cikin tsananin tafasa da ɓacin rai Sajida ta jefar da tawul ɗin da Mansura ta wulla mata, ta yi cikin falonta domin sanyin ruwan ya daina damunta, kamar yadda ta ga Mansuran tsaf kuma da alama jikinta na cin kuɗi wajen Mukutar. A ɗakin ma da ta cire kayan jikinta wulli ta yi da su tana ta huce domin kanta ya kulle, ta rasa tunanin me za ta yi. Sai ta fara magana ita ɗaya har tana dukan bango. Yarinya dai na gaigayi, in dai ina raye kuma ina gidan nan, ke ko bana gidan nan sai na shiga tsakaninki da Mukutar. Ko da kuwa ni ma zan fita a gidan, amma sai kin fita ke ma. Ta ƙarasa da dukan bangon kamar shi ne ya mata laifin. Ahmad Mukutar na fita kai tsaye asibiti ya wuce kamar yadda suka yi da Harisu. Yana cikin asibitin ya kafa ya tsaye yana jiransa. Reception dakta ya ƙarasa yana magana da su, "Waye ya amshi yaron da aka kawo ɗazu?" Da sauri suka duba, daidai Harisu na ƙarasowa ya ce musu, "Kabir Mukutar Kabir." Da sauri an Mukutar ya kalli Harisu, "Me kace sunansa?" Murmushi yayi, "Ai yallaɓai, ko a makaranta sunansa kenan, haka uncle ɗinsa ya saka masa saboda ya ce ko da wasa baya son ya ji maraici." Shi ma murmushi yayi bai ce komai ba, ya amshi fayil ɗin da aka miƙo masa ya wuce. Harisu ya biyo shi, dukkansu kowa da murmushi a kan fuskarsa. Har ɗakin suka ƙarasa, Harisu ya ce ya shiga, kakar yaron na ciki. Kaɗa kai yayi ya tura ƙofar yana shiga da sallama. Amsawa Umma tai tana miƙewa, "Sannu da zuwa likita." Kallon matar yayi wadda yana gani ya san ta haife shi, kunya ce ta kama shi. Ya ɗan shigo kaɗan ya sunkuya daga gefe amma ya kasa magana. Kamar an haska kan Umman Kabir sai ta sake kallonsa a karo na biyu. Cikin ranta ta ce, "Anya wannan ba mijin Mansura ba ne?" Amma a fili sai ta ce, "Ka tashi mana, haba da girman ka likita." Ƙara sunkuyar da kai yayi, sai da ya rasa me zai ce, sai ya ce, "Ni ne babansa," ya faɗa yana nuna Safwan. Murmushi Umma ta yi, ashe dai ta hasashi gaskiya. Dariya ta yi, "To ai dama zazzaɓin naku ne, don haka ga abin ku ni na tafi gida." Kafin Amman Mukutar ya yi motsi ta raɓe shi ta tura ƙofa ta yi waje. Harisu na gano ta ya miƙe yana dariya, shi ya san kunyar su dole ɗaya ba zai iya zama da ɗayan ba. "Ajiya, ya kika fito? Likita ne fa gidanku Harisu, ba sai ka fara shigowa ka faɗa min."
Ni ba to na bar muku ɗanku, ni na tafi gida. Yana dariya yana ba ta haƙuri, a yi haƙuri Hajiya, duk ya ruɗe ne wallahi, shi yasa na bar shi ya shigo. To ai shi kenan, ni mai dani gida. Babu yanda Harisu ya iya, haka ya mai da Umma gida, shi ya dawo asibiti. Tashi yayi a wajen ya ƙarasa bakin gadon yana kallon yaron wanda yake bacci amma fuskar shi ta faɗa. Shafa kansa yana faɗin masha Allah, saboda gani guda ya yi wa yaron ya ji ƙaunarsa ta shiga jikinsa. Ruwan ya duba, ya duba jikinsa, ya ga zazzaɓin ya sauka. Kujera ya zauna ya ciro wayarsa, amma sai ya tuna ashe ba ta da waya. Mayarwa ya kama hannun Safwan ɗaya ya riƙe. Asif Habibi, babu kai babu maraici insha Allahu. Mayar da kai ɗana da Mansur yayi zan riƙe haka ko ba na raye, daga yau kai ne babban ɗana. Ban sani ba ko ni ma tamkar ɗan uwana nake a ce ba zan haihu ba. To na riƙe ka matsayin ɗa kuma magaji. Motsawa yayi yana yamutsa fuska, a hankali ya buɗe idanuwansa ya sauke kan Amma Muktar, sannan ya kalli allurar ruwan da ke jikinsa. Kwaɓe fuska ya kuma kallonsa. Abba, a cire, zafi. Ai da sauri Amma Muktar ya cire masa ruwa yana shafa kansa. Asif, Asif, an cire. Murmushi yayi, zan sha shayi. Juyawa yayi gefe da gefe, babu komai. Zo mu tafi gida, mama ta baka. Ƙoƙarin tashi yana dariya. Saurin riƙe shi ya ɗauke shi. Mu je ma yi jinyar a can ko? Rungume shi yayi idan Safwan ya san waye, saboda kullum sai Mansur ya nuna masa hotonsa a laptop ya ce ga babanka, zo ka gan shi. Shi yasa yana ganin sa ya ce masa Abba. Suna fitowa likitan da ya sa masa ruwa shi ya kuma tahowa duba shi, da mamaki ya kalle shi. A'a doctor, ya na ganka da mara lafiya a hannu? Murmushi yayi, gida za mu domin jinyar ba taku bace, tamu ce. Cikin rashin fahimta dakta ya ce ban gane ba Dr. Muktar. To yaro na ne fa, ba ku san shi ba saboda a wajen kakanninsa yake. Dama kana da ɗa dakta? Kai ya ɗaga masa, gashi kuwa, kai dai koma bakin aikinka, zan kai shi wajen mamansa. Kamar wanda aka juyar haka dakta ya juya yana cewa to a dawo lafiya. Harisu ne ya ɗauko su ya kawo su gidan. Sajida na nan maƙale jikin windo tana aikin leƙen ƙofar Mansura saboda halin nata da ta samo kenan yanzu. Ta hango shi ɗauke da yaro ya wani ƙanƙamo shi. Ganin ya tura ƙofar falon Mansura ya shiga ya sa Sajida dirowa tana ɗura ashar. Kutumar tsabar samun guri har ma da yaro, wallahi biki isa ba Mansura, ta faɗa tana dukan windon. Anti, lambar ki. Murmushi na ce bani da waya Hamza. Cikin mamaki ya ce baki da waya? Girgiza kai nai, zan ci Abba ya kawo miki wayoyi. Dariya na ka ce mun fi ƙarfin waya ɗaya sai wayoyi. Kai ya ɗaga, i amma brother yana gani baki da waya. Girgiza kai nai, ai jiya fa na zo, ka manta? Shi ma bai sani ba. Ɗaga kai yayi ya ce haka ne, yanzu za mu tafi. Ya faɗa yana kallon su Basma. Miƙewa suka yi suna ɗaukan mayafansu. Kausar ta ce Baba Hamza ya ce a tafi gida. Duka dariya muka yi, na ce ku bari sai dare mana. Harara ta suka yi. Basma ta ce ko kuma mu bari sai gobe ba. Dariya na yi, a yi haƙuri Anti Basma. Ɗaki na shiga na ɗauko wasu jakunkuna guda uku. Na ciko musu da kaya har Hamza, sannan na ɗauko wa Hamza agogo na fito. Kowa na bashi. Ai sai Hamzan ta jira, ita ba ta son kaya, agogo take so. Dariya aka shiga yi mata, ita kuma ta saka kuka. Yi shiru ina zuwa. Ɗaki na koma na buɗe jakai da suka kawo mini, akwai wani agogo na mai kyau ni da Farida, to nata ya ɓalle sai nawa. Shi na ɗauko na kawo mata. Ihu ta ta amsa tana tsalle. Har ta Hamza ya jibe ki gwalo ta masa kuma ta ɗauki jakarta ta fita da sauri tana cewa anti sai mun dawo. Dariya ne ina bin bayan su. To sis, a dawo lafiya, ya dai bro? Baki ya zumburo, ba komai. Yauwa, haka nake son ji ai, amma saki bakin nan. Saki yana dariya. Okay sis, see you later. Kai na ɗaga masa suka fita. Ban sako ba daga nan na musu sallama ina kallo suka gama sauka sannan suka fita. Direban da ya kawo su ya kuma ɗaukar su ya mayar. Gidan gwamna kuwa bayan sun gama zaman su wajen 12 suka raka ta fat ɗinta sannan suka dawo. Gidan gwamna kuwa amarya Farida bayan sun gama zaman su wajen 12 suka raka ta fat ɗinta sannan suka dawo. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu ni fata.